Ta ƙara matsawa kaɗan yadda Banan ba za ta ji ba. Anti, tunda kika dawo nake zuba kunnuwa da jin me Hajiya suka ce game da maganar, amma kin yi shiru, shi yasa har na kasa jurewa nake tambayar ki a yanzu. Kallanta Jidda ke yi cike da mamaki. Na tambaye ki mana uwa ne? Ta gyaɗa kai tana kallanta. Ki ga min tun yaushe kika fara son El Mustapha? Wallahi anti, na fara son sa tun ranar da na fara ganin sa. Son sa nake tsakani da Allah da zuciya ɗaya, ba dan na cutar da shi ba ko na cutar da ke anti. Kin sani kuma na san ke ba za ki cutar da ni ba. Kasancewar yar uwa a gare ni, dan Allah taimaka min anti. Ta ya zan taimaka miki bayan iyayenmu ba su amince ba? Yusuf suke so ki aura ba El Mustapha. Ashe har waɗanda suka haife ka za su iya ma baƙin ciki a rayuwa? Ta faɗa a zuciyarta ba tare da ta furta a fili ba. Bayan wannan, ashe za ki iya zaman kishi da ni? Za ki iya auren mijina ina raye ba wai mutuwa ne ba? Me yasa kike son mijina uwa ne? Me yasa kike son rusa min farin ciki na? Kin sani da zuciya ɗaya nake son ki. Zaman ki da Yusuf zai fi miki farin ciki akan auren ki da El Mustapha, domin baya son ki kuma ba zai taɓa ƙaunar ki ba. Uwan ta soma kuka haika. Dan Allah ki bar maganar iyayenmu, ko ba da su ba zan iya aure. A yanzu kike riko na kuma za ki iya aurar da ni. Batun cutarwa kin sani ba zan iya cutar da ke ba. Ni ma da zuciya ɗaya nake son ki. Ni na san yadda zan yi El Mustapha ya so ni ko da kwatar san da yake miki ne anti Jidda. Kuma ba zan taɓa jin haushin soyayyar da yake miki ba tunda na riga da na jima da sanin ta tun kafin na aure sa. Dan Allah ki aura min El Mustapha anti Jidda, shine farin ciki na, shine rayuwata. Ki ceci rayuwata.
Dan Allah ki aura min El Mustapha anti Jidda, shine farin ciki na, shine rayuwata. Ki ceci rayuwata, zan iya mutuwa a kowane lokaci idan ban same sa ba. Ban yi niyyar gaya miki ba saboda kada hankalinki ya tashi. Tun jiya da dare nake fuskantar wani irin tari da ke sa ni zubar jini. Zuciyata tana min nauyi da ƙyarma nake numfashi. Sosai hankalin Jidda ya tashi. Ita dai a rayuwarta tana da tausayi da kawaici. Da hakan uwa nake cin galaba a kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama likita ya ce kin kamu da ciwon zuciya. Shine har kin fara aman jini? Subhanallah. Me yasa uwa ni kike son rasa rayuwarki saboda abin da baki da iko a kai? Idan ni na amince ki aure El Mustapha, shi kuma ya kiya zaki. Anti ki zaki sa ya amince. Ni dai ko shekara ɗaya ne ya aure ni. Daidai lokacin zuciyata ta samu sauƙi sosai a kansa. Wallahi anti na amince ne auren shekara ɗaya da shi. Ki ce ya sake ni ba zan damu ba. Mutumin da kike so kamar ki mutu, har kina son a raba ki da shi auren shekara ɗaya kacal. Uwa ina son da kike masa? Uwa ta daburce ta soma inda inda. Anti ko auren kwana 2 ne ina so, ko ba komai burina ya cika na zama matar wanda nake so a rayuwata. Wallahi ba zan tabbata da mijinki ba. Ki bani shi na shekara guda, zan bar miki shi na nesanta kaina da shi. Kuma ina so na samu sauƙin ciwon zuciyata, na warke daga cutar ta kama ni. Jidda ta ja numfashi tana maimaita maganar auren shekara ɗaya. Uwa ni, idan kika aure sa bayan shekara ɗaya, mutane suka ji ya sake ki, so kike yi a zarge ni? Idan haka ne ki haƙura da shi. Kafin ta ƙarasa uwa ta duƙe gurin haɗe da dafe ƙirjinta. Tana jan numfashi sosai tana ɗaukewa. Ta kakkafe idanuwanta kamar da gaske mutuwa za ta yi, wanda ya matuƙar ruɗe Jidda har da Banan ma da ke sauraron su. Jidda ta soma jijjiga tana kiran sunanta da ƙarfi, wanda ya janyo hankalin mutanen gidan gare su har da securities ɗin ma. Duk aka kewaye su tuni jikin Jidda ya fara rawa, ta soma kuka sosai. Banan ta zo da ruwa ta kwarara mata, ta sauke wani numfashi da ƙyar tana faɗa. Wayyo ƙirjina, ku taimake ni mutuwa zan yi. Anti Jidda zan mutu, wayyo Jidda. Wani ɗan sanda a gurin ya ce, Hajiya, bari a je da ita asibiti zai fi, tunda ƙirjin nata yana ciwo haka. Jidda ta share hawayenta tana faɗin to shikenan, ku kama ta ku saka ta a mota ku je. Duk abin da aka nema kai sai kai, ni ba zan je ba. Tana tsaye gurin aka fita da ita, ta tausaya wa halin da uwan take ciki. Ciwon so bala'i ne, har dai mai tare da ciwon ƙirji. Allah ka baiwa yarinyar nan lafiya, ka sassauta mata wannan ciwon. Ta san ba laifin uwani ba ne na san mijinta, laifin so ne da baya tunani, sai dai ka ji safarar ɗaya lokaci ɗaya. Idan har cutar uwani za ta warke na tsawon shekara ɗaya, ta amince da aurenta da El Mustapha na tsawon shekara ɗaya tare da yarjejeniya. El Mustapha tare suka dawo da Arham, ya je ya ɗauko su inda mama. Rungume 'ya'yanta ta yi tana farin ciki, su ma haka ne a gurinsu sun yi misin maminsu. Sai faman surutu suke zuba mata. Angon Jibi, ka zo mu fara tattauna kan maganar mafa. Kallanta yana zare safar kafafunsa. Uwar gidan El Mustapha, me yake so mu tattauna a kai? Idan Nabila ta amince, ni ma na amince. Dama zan ɗauki hutu kuwa yanda zan angwance da kyau.
Murmushi Jidda ta yi cikin ƙarfin hali tare da danne kishinta. Ta ce, "Uwani ba ta da lafiya, an je da ita asibiti. Yanzu ta kai uwani har aman jini take yi. Abin da uwa nake so ina da iko a kansa, kuma ina son na inganta rayuwarta. Ka taimake ni, El Mustapha, kada ka bani kunya." "Ina jin ki, Jiddatul Musti. Ko me kike so za a yi? Me uwa nake so? Kuɗi ko me?" Kai kai take so, El Mustapha. Auren shekara ɗaya ne. Akwai yarjejeniya a kai." Ta yi shiru sakamakon wani kallo da El Mustapha ya jefe ta da shi. Sai da ce su man zaune.
Kallon Aryan da Arham ta haɗe da faɗin, "Kuje inda Banan, yanzu zan fito nima." Duk maganar take jikinta rawa yake tun daga kallon da El Mustapha yake mata. Suna fita ta juya tana kallon sa cikin maraicewa. "Dan Allah El Mustapha, kada ka ki." "Shut up, please." Ya katse ta cikin tsawa. "Wa me kike nufi ne? Me ya same ki? Ki san me yake faɗa? Na auri uwa ne akan wani dalili? Ni El Mustapha na auri uwa ne? Lalle yau na saka ki cikin jerin mata marasa hankali da wayo. Idan har wasa kike, kada ki ƙara kwatanta min irin wannan wasar, domin ba za ki ji daɗi na ba." Ya tashi a fusace ya bar falon, zuciyarsa na ta farfasa. Kuka take yi sosai, kukan da ba shi da mafita illa ta ci gaba da convincing El Mustapha har lokacin da zai yarda da auren. Taimaka su ceci rayuwar uwa ne da ke kwance a asibiti tana fama da ciwon zuciya. Bin su ta ɗakin, bakin gado ta zauna tana jiransa har lokacin da ya fito wanka. Da sauri ta ƙarasa gabansa kafin ya wani yunƙuri ta riƙo kafafunsa tana kuka. Bincike kafafunsa ya daga gare ta, haushinta yake ji sosai. Abinta ya zama rainin wayo, ta yaya za ta zo masa da magana ya auri uwa ne, wai uwa ne? Ya ƙara nanatawa a zuciyarsa, yana mata wani irin duba mai cike da ɗimbin mamaki. Ta yi saurin sun kai da kanta, ba za ta jure kallon ƙwarar idanunsa ba a yau. Doguwar jallabiya ya zira ya fita daga ɗakin gabaki ɗaya. Sosai Jidda ta shiga damuwa. A daren ranar yini ta yi sukuku, babu walwala a tare da ita. Da ƙyar ta iya yin wanka, bini-bini tana kallon agogo. Dare ya tsala sosai, amma El Mustapha bai dawo ba. Bai zo ya ci abinci ba, ita ma ta kasa cin abincin. Ta kira wayarsa tana ringing, bai ɗauka ba. A falonsa ta zauna zaman jiransa, barci ya soma fuskarta. Sanda ya dawo, kallo ɗaya mata ya ɗauke dubansa daga gare ta. Motsin dawowarsa ne ya farkar da ita, ta bayansa da sauri lokacin da yake ƙoƙarin cire jallabiyarsa. "Don Allah, ko menene ka ajiye shi a gefe, ka yi haƙuri ka zo ka ci abinci. Don Allah mijina, kada ka min wannan horon. Let save a soul. Tana buƙatar taimakon mu. Ya kake so ta yi da rayuwarta? Allah ne ya ɗora mata. Let her die. Sai me? Ina ruwan wani? Idan ke damuwarta damuwar ki ce, sai aka ce har da El Mustapha? Duk garin nan ba namiji ne sai ni?" Ya nuna ta da yatsa cikin matuƙar ɓacin rai. "Look Jidda, I can't take it anymore. Kada ki ƙara zo min da magana irin wannan." Kwanciya ya kan gado bayan ya rage hasken ɗakin. Jiki a sanyaye ta hau gadon, matsawa ta sosai zuwa ga jikinsa. Dogon tsaki ya ja bayan ya janye ta daga jikinsa. Juya mata baya yi haɗe da jan blanket ya rufe jikinsa har kansa. Bata iya ɗaukar wannan fushin ba ko kaɗan. Zuciyarta ta karaya, ta soma hawaye sosai, haɗe da sa hannu ta toshe bakinta kada sautin kukan ya fito. Kaɗan kaɗan yake jin sautin kukanta, yana jin sa har cikin ransa. He can't take it anymore. Ya juya a fusace haɗe da kunna bedside lamp. "Ban neme ki ba, ke ce kika kawo kanki. Ba za ki zo ki dame ni da shekar kuka a nan ba, ki hana min barci. You can't leave, please." Ya faɗa lokacin da yake ƙoƙarin haɗa ido da ita. Haɗuwar idanuwansu ya sanya zukatansu buga lokaci ɗaya. Akwai soyayya mai tsanani tare da waɗannan masoya. Ɓata da ke ɗawainiya da su, yanda idanunta suka yi luhu-luhu ya sanya shi weakness. Bai ƙara magana ba, ya juya ya kwanta abinsa. Ganin hakan ne ya sanya ta rungumosa ta baya. Daga shi har ita suka sauke numfashi lokaci ɗaya, ba kamar ita, kamar wacce ta gudun fanfalaki. Kusan sati ɗaya babu canji daga El Mustapha. Tun da safe zai fice ya barta, ba zai dawo gidan ba sai ta yi barci. Sosai ta shiga damuwa ga uwan, tunda ta fuskanci akwai matsala ta kwanta ciwon ƙarya. Ba ta cin komai sai Lipton. Daga ita har Jidda suka yi wata irin rama. Ana haka mama ta zo gidan, yadda ta ga Jidda sai da hankalinta ya tashi. "Jidda, ko dai ciki ne da ke kika yi wannan ramar?" Ta girgiza kanta cikin jin nauyinta. "Ki gaya min damuwarki, idan El Mustapha ne in ji. Kin ga yadda kika lalace kuwa?" Shiru kawai Jidda ta yi ba tare da ta yi magana ba. Sosai mama ta matsa da sai ta ji damuwar Jidda, har lokacin da ta gaya mata komai tana kuka. "Wannan maganar babu daɗin ji sam Jidda. El Mustapha ba zai auri uwana ba, ni kaina ba na son yarinyar." "Mama, ki duba halin da take ciki. Tana azabtuwa da ƙaunarsa. Dalilinsa ta kamu da ciwon zuciya. Ki je ki ga yadda uwana ta koma a yanzu. Ba zan iya samun natsuwa a yanzu ba har sai uwana ta samu abin da take so. Dan Allah ki saka baki ya amince da maganar mama." Ta soma kuka sosai. Mama ta ji tausayin Jidda. "Ke kam rayuwarki daban ce Jidda.
Kowace mace tana gudun kishiya, ke kina roƙo da kukanki, kuma 'yar uwarki ke so a aura? Ina ma laifin wata ƙawarki ce daban, amma sam rayuwar uwana bata dace da ɗana ba. Uwana ta canza daga yadda kika santa mama, zo ki ga yadda ta dawo. Suka je ɗakin uwanan na kwance tsakiyar ɗakin, tana jin motsin shigowa ɗakin, ta soma wani irin numfashi gwanin ban tausayi. Mama ta riƙe haɓa cikin sallalami da mamakin yadda uwani ta dawo. Yanzu saboda El Mustapha ne yarinyar nan ta dawo haka, lalle abin a duba mata ne. Suka koma falo suka bar uwani na murmushi. Sosai mama ta tausaya wa halin ta tsinci uwani a kai. Tana tunanin idan ‘yarta ce a haka ya za ta ji. Bayan kwana 2 sai ga El Mustapha ya shigo ɗakin Jidda tana zaune tana duba wayarta. Yanda ta gan shi sai da ta tsorata, lallai ashe da gaske kike yi? Kin fi son farin cikin uwani akan farin cikin ki da nawa, har za ki iya gaya wa mama ta tursasa ni akan uwani ba tare da kin yi tunanin ni kin cutar da tawa rayuwar ba. Kin yi nasarar aure na da uwani, amma abin da zai biyo baya daga ranar da aka ɗaura auren ki kuka da kanki. Ya watsa mata wata harara yana mata wani duba kafin ya ja dogon tsaki ya bar ɗakin. To masu saurare, a nan za mu dakata.